Sai Allah ya damfara su da ƙasa, ba ɗa ba jika. An ce Bukuru ta fidda ƙuri'a 90,000, ta Jos kuma wai babu. To da tribunal za a sa masu hankali, wallahi mutum ko daga gona yake iya fito daga aiki, in aka ce masa to da Jos da Bukuru, Bukuru Jos ta kudu ta fi Jos ta arewa ƙuri'a a Filato, wallahi mutum ba zai yadda ba. Don ko ba gaskiya ba ce, ko gaskiya ce? Aka ce to tunda an kada su yanzu ya za a suka ce a yi rashin kunya. Ya rashin kunya, a ji a roƙi sarkin musulmi a ce ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ka ce wa jama'arka a to mu mun san ba mai alfarma sarkin musulmi ne INEC ba, ko shi ne INEC? Kuma mun san lokacin da kuka zage mu akan musulunci kun hada duk da shi. Ko an zage musulmi banda sarkin ba su zage shi ba, wai a je a ce wai a yi haƙuri, a yi haƙuri, sultan ya sa baki. To ba zai sa ɗin ba, in ya sa ma ba haƙƙinsa ba ne. Ko shi ne majalisa alkali, ko shi ne INEC, ko shi ne mai tantance zaɓe? To sai dai ku sake wata dabara, kuma ba ku da ita. Da rashin kunya ya motsa musu, ya motsa musu, sai wani ya ce a je gurin Alhaji Sani. To ni da yanzu ya kamata ma da za a ba da tuta, wane ne jagoran banda tsoro, sai in karɓa. Wane ne jagoran Muslim Muslim, wallahi sai in karɓa, inda a Najeriya ne, ko ba zan karɓa ba? Ka ji wai guri na kuma wai a zo a roƙe ni, wai a bari, a bari. Ni ba ni ne INEC ba, ba ni ne kotu ba. Kuma alƙalai kar ku karɓi kuɗi, za ku kunyata, za ku ɗauru, domin kuwa in ta ɗauro fa za a ɗaura alƙali. Ko mutum alƙali ne in yi laifin ɗauri a bashi ta wani kuma sai ce kai ku tafi kawai, wanda Allah ya sa ya ci ɗin musulun musulun, ku je gidan Tinubu kawai ku ce ya sa baki, wanda suka ce kar a zaɓi muslim muslim ya ce a bar su. To ni dai na san Ahmad Bola Tinubu, shugaban Najeriya, da mataimakinsa Kashim Shettima, su biyan duka da ma'aikatansu na gaskiya, da mu da su, Allah ka mana albarka. Allah ka ƙara wa Muslim Muslim government albarka. Don da kanmu muka zaɓa, kuma muna da 'yancin mu zaɓa, kuma ina da 'yancin kiran 'yan uwana. Wata kirista aka je aka yi mitin da ita a jihar Filato a Bassa Local Government, masu jin haushin wa'azi na suka ce Alhaji Sani ne ya zo ya je ya ce musulun musulun. Ya ta ce ka da Allah za ku daina munafunci. Ta ce na san waɗanda suka yi wa APC anti-party. Ta ce da wane da wane ku kuka ce kuka yi anti-party, kuna karɓan kuɗin APC, kun ce kar a zaɓe su tun da musulmi ne. Yanzu ka zo kana cewa Alhaji Sani, Alhaji Sani, Alhaji Sani ya ce musulmi su zaɓi musulunci, ya ce a kiristocin wanda yake son zaɓen musulunci don adalcin musulunci shi ma ya zo ya zaɓa. Ya ce 'yan takarar ma Wazirin Adamawa ya ce ya zaɓi musulun musulun. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ma ya ce ya zaɓi musulun musulun. Ni ai tallan addini ne. A ina na tura masu kamo wanda bai zaɓa ba? Ko yan izalawa na ce dole? Ba ni da dama in yi kira zuwa ga addini na? Ina da shi. Wa ya bani? Allah ya mana baiwa a ƙasar mu akwai 'yancin addini, akwai 'yancin kira zuwa ga addini. Ne musulmi ina da wannan 'yancin, kiristoci na da wannan 'yancin, 'yan magiro na da wannan 'yancin. Nawa ne kake so ka hana ni? Wane kai?
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Jama'a, Allah ya umarci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya wa'azi, ya kira zuwa ga hanyar Allah. Ya umarci dukkan musulmi masu imani mu kwaikwayi manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana zuwa ƙarshen aya. Sai Allah ya ce da shi ud'u, kai kira, ila sabili rabbika, zuwa ga tafarkin Ubangijinka, zuwa ga addinin musulunci. Ka ce ku taho zuwa musulunci bil hikimati, ba zage-zage za ka yi ba, ba ta shi'a za ka yi ka ɗauki bindigogi ka ce wadda duk bai yadda baka ƙarshe. A bil hikimati, da hikiman nan da aka saukar baka ta a cikin Alkur'ani mai girma, da ita za ka yi da ilimi. Wal mau'izatil hasana, da wa'azi mai kyau. Wa'azi mai kyau to yana da hujja. Wa'azi mai kyau ba zage-zage. Wa'azi mai kyau ba bin san rai. Don Allah jama'a, da ni da na ce jama'a ku taho Muslim Muslim, da ku da kuka yadda, mai sunan addinin Allah? Inna dina inda Allahi al-Islam.
عند الله الإسلام.
Inna dina, tabbas addini, inda Allahi, a wajen Allah Ubangijin talikai. In ka ce mai sunansa, Allah ya ce al-Islam. Musulunci ne addinin Allah, in ji Allah. Wallahi tallahi na yadda ciki da bai, la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi tallahi magana Allah gaskiya ce. Wallahi tallahi Alqur'ani gaskiya ne. Wallahi tallahi manzo Allah na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya faɗa ba ra'ayinsa ba ne. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wallahi tallahi bayanin da annabi yayi gaskiya ne. To ni na yadda, kai fa, ko fa, mu ma duka mun yadda, da mazanmu da matanmu da 'ya'yanmu da mata. Sai na ce namu ya namu da wanda ya yadda da wannan bayani, ku taho mu zaɓi Muslim Muslim. Na faɗa, kun ji, kun yadda, na yadda. Haka ne? Ta wace doka muka taka? Sai Kiristan ta gaya wa mai zagi na ɗin a ɗakin mitin, za su yi mamaki yau su ce, "Ya aka yi yaji ko ya aka yi kuka faɗa?" Ai rashin jini rashin tsagawa ko maganin kada a ji kada a faɗa. To ku kun faɗa, to ni kuma na ji, ban taka doka ba. Haka ne? Sai ta ce ya kira musulmi yan uwansa, ya kira kiristocin da suka yadda da wannan magana, ya kira 'yan takarar ma da suka yadda. Ta ce to wanda bai yadda ba ya je ne sai ku zo kuna zaginsa, a ina ya ce dole a yi? Ta ce wallahi munafincin da aka tara su a yi, ta ce wallahi za ta fasa kwai, za ta gaya wa mutanen APC da wane da wane a Basa Local Government su suka muku antifati. Na san sunansu, ba zan faɗa ba sai hali ya yi. Da Allah waccan musulma ce, amma magana da ta faɗa ai gaskiya ce. Wa na sa dole? Ni na san ba mu da ƙarfi, ƙarfinmu Ubangijinmu. Ya ce wa alallahi falyatawakkalul mu'minun, kuma ya gaya mana yanda za mu biya taimake mu. Ya ce mu yi addu'a. Wa qala rabbukum ud'uni.
قال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Jama'a, muna da hujjar roƙon Allah. Allah ne ya ba mu umarni. Wa qala rabbukum ud'uni, kuma ubangijinku Allah ya ce ku yi addu'a ku roƙe ni. Idan kun yi astajib lakum, zan ba ku ijaba, zan amsa muku.
اللهم إنا نسألك أن تجعل خير أعمالنا خواتمة وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. اللهم إنا نعوذ بك أن نضل أو نضل أو نزل أو نزل أو نظلم أو نظلم أو نجهل أو يجهل علينا. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب أهزم الكفرة والملحدين واجعل تدبيرهم تدميرا عليهم. Jama'a, Allah ne ya ce mai addu'a. Ai na yi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أدخلنا الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Ba wanda ya isa ya hana na addu'a. Ku fa in muka yi addu'a dokawa muka karya, to Ubangijinmu ne ba mu umarni, mun yadda mun bi. To ai ya ansa, mun ci zaɓen. Shugaban ƙasar Najeriya shine Ahmad Bola Tinubu, Muslim. Mataimakinsa shine Kashim Shettima, Muslim. Allah ya taimake ku, Allah ya kare ku daga babbaƙun mabiya. Wannan addu'a kun saba jinta a wajena. Gwanina kafin ya gama gwamnati, General Muhammad Buhari, na yi ta roƙa mar Allah, na ce Allah ya raba shi da bambaƙun maƙiya. Kasan wato idan gidanka ya je samu matsala, to daga gida sai a yaƙe ka. Wallahi masu bayanai gefe da gefe wallahi sun ce daga gidan Bila lokacin Buhari akwai wanda suke yaƙar Buhari daga Bila wai. To mun roƙi Allah ya kare shi. Sun ce baya da takardar firamare ma, ko ba su taba ce Buhari baya da takardar firamare ba? Ko sakandare ce suka ce baya da ita? Kaji janar ɗin soja ba kai, wato kafiri da munafiki ba su da kunya. Janar na soja amma baya da takarda, har da zuwa kotu. Buhari baya da takardar firamare. Mun taba jin wannan. Kuma daga cikin masu kulla sharrin wai wai har daga Bila. Kai, lallai shugabanci da wuya. Allah ka saka wa General Muhammad Buhari da alheri. Ayyukan da ya na alheri Allah ka karɓa, Allah ka ba shi lada. Muguntar da aka yi masa, mun gode maka Allah da ka tsallakar da shi, ba su ga bayansa ba. Shi'a sun yanka bakin sa, sun ce yayi, suka ƙona bakin sa, suka ce ya ma mutu. Da ina zama ne har yanzu yana nan. Mu kuma muka ce Allah ka kare shi. To addu'an mu Allah ya karɓa, tasun Allah ya ƙi karɓa. Mun gode maka ya Allah. Buhari na nan har ya gama. Da me mun roƙi Allah me akwai, mun roƙi mai cikakken iko Allah. To Allah kai ne na har abada. Allah ka kare gwamnatin Muslim Muslim. Allah ka kare shugaban ƙasa musulmi Ahmad Bola Tinubu. Allah ka kare mataimakinsa wato Kashim Shettima. Allah ka musu albarka, Allah ka musu gata, Allah ka taimake su da kyan hali ƙari. Daidai wannan lokacin zan ba aya, zan ba hadisi kamar yadda nake kokartawa kullum. Allah ya ce da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith.
وأما بنعمة ربك فحدث.
Jama'a, wa ya halitta kowa da komai? Wa ya zaɓi annabawa manzanni? Wa ya ba su shugaba? Sunan sawa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kai, ba za mu iya faɗan yawan ni'imar ba. To sai Allah ya ce masa, na aiko ka zuwa ga duniya duka, kar garin idan wani ko yawan abokan gaba ka ji wata ɗarɗar. Wa amma bi ni'imati rabbika fahaddith.
Amma game da ni'imar Ubangijinka da ya zaɓe ka, ya sa ka zamanto cikamakin annaba, shugaban manzanni, ka fito ho ha da sakwatawa, fa haddis, ka zantar da duniya ka ce kai ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah, cikamakin annabawa, shugaban manzanni. Allah ya baka umarni ya ce ka ambata. Akwai wannan cikin Suratul Duha. Mai so na so, mai ƙi na ƙi, ba wanda ya isa ya ja da Allah, ba wanda ya isa ya goge Suratul Duha, ba wanda ya isa ya fidda wannan wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith a ƙarshen Suratul Duha. Ko akwai shi? To jama'a, waye abin koyin mu? To jama'a, Allah ya gaya wa manzansa a wani guri kuma ya ce fasda bima tu'mar.
بما تؤمر وأعرض إنا كفيناك المستهزئين.
Allah nuna na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba wata rufa rufa, fasda, ka tsage gaskiya ka faɗa, ba da kanka kake tsarawa ba. Bima tu'mar, game da abin da ake baka umarni, wanda Allah yake baka umarni, fasda, ka tsage gaskiya ka faɗa. To an fa ya faɗa fa, faɗa da gaskiya kana zaman ƙaramin aiki ne. Munafukai za su yi zage-zage, za su yi haushi. Kafirai za su yi zage-zage, za su yi haushi. Fasikai za su yi zage-zage, za su yi haushi. Masu cuta a zuci za su yi zage-zage, a ƙarƙar za su yi haushi. Fa'arid wa a'rid, Allah ce kuma ka yi buris, kar ka sha ruwan kulawa, ma'ana anil mushriki na, game da mushrikai masu haɗawa ne da Allah, zage-zagen su ibris da shi. Dai yadda suka yi ba za su iya taɓa ka ba. Inna kafainakal mustahzi'in, lallai mu, in ji Allah mai cikakken iko, ya ce kafainaka, mun isar maka, almustazi'in, masu izgili, ba yadda za su yi da kai. Su Abuja sun iya samun lagon manzan Allah. To kuma guzawa yan wahadatul wujud wanda Allah ya tsine muku albarka, Allah dai ya keɓo bayi kan ku mutu ku tuba. Su Abu Jahal ma sun buga sun faɗi. Lokacin da Fir'auna ya ce shine Allah, Annabi Musa yana karantar da tauhidi, shin Fir'aunan ya iya cin kalumansa? To ku yan wahadatul wujudi, yan ɗariƙu wanda kuka ce komai a gurin ku har gaggar kuma Allah ce. Allah ka keɓo bayi, ana hauka. Fir'auna ya buga, ya yi habu habu, ya hambaɗi ruwa, ya mutu. Ina zamowansa a cikin ƙartin kafirai shine akan gaba, ba ɗau guduma ma an dake shi ba, bai kai wannan ba. Allah ya sa ya hambuɗi ruwa ya mutu. Allah ya mar azaba da ruwa, ya zarce zuwa jahannama, aka haɗa mar azabar ruwa da azabar wuta. Allah ya mana tsari. Yan wahadatul wujud, Allah ɗaya ne, ba wani shehi Allah, ba wani dutse Allah, ba wani tunani na ce da ɗan adam zai ce Allah biyu ne, ƙarya kuke. Suna ɓatar da 'ya'yan jama'a, duk sun tafke sai tari, sai su tura yara wanda ba su ji ba, ba su gani ba, su sa su yi tarawa ɓaɓɓaɓɓaɓɓa. Allah ke bai ku yara ku riƙa lura mana, shi shehin ya zo ya taka rawa mana, shi ma ai ganzaran da shi. Jama'a, ba ga mu nan ba, akwai masu shekaru kamar nawa sama da ni, duk mun zo masallaci. Wa muke bautawa? Allah shi kadai. An bar tsoho a gida, an bar matashi, an bar yara masu jajayen sawu. To kuma yasa da kuke taka rawa maulidi ba shehu? Yana can yana tari. Munafiki. Kun ɗebi yaran jama'a kun ɓatar da su. Amma jama'a, mu gode Allah, kun gani yaran na ganewa. Wallahi ko a nan Jos Bana iya rahoton nan da na ji ba su irin kashe-kashen junansu nan da yawa kamar na da ba. Ai da in ranar maulidi ta zo, to kwanan wa'yansu ya ƙare a cikinsu. Za su ce ranar takuta ha za a rama, za su kar junansu. Eh to wani ya ɓad da su. Wani irin addini ne ka ɗauki makami ka kashe ɗan uwanka? Wannan addini ne? Allah ka keɓo bayi. 'Yan siyasa ƙarya ta ƙare. Da yawa matasa bana sun ci zaɓe. Yawa masu tutiya da wayo an buga an haɗi. Muslim Muslim ce ta ci. Ko wayo ne? Mun roƙi Allah. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ba a ja da addu'a. Duk wanda ya ce addu'a ba ta da amfani to ya tuba. Don inda ya je ya tsaya ba kyau. Jama'a, Allah ne ce wa qala rabbukum ud'uni. Akwai musulman da zai ce addu'a ba ta da amfani? To wallahi sai dai munafiki. To shi ma munafikin to ya tuba. Don ko ƙofar tuban na buɗe.
Allah ya kara ma lafiya.
To jama'a sun yi ta kama kame, kai ka ce ba a yi a Najeriya. A ce gurin sarkin musulmi a ce ku yi haƙuri. A je gurin su Alhaji Sani ce ku yi haƙuri, banda ni. A shiga gidan Tinubu wanda wata mace ko namiji masu ragon jini masu fada da Muslim Muslim suna cin albarkarsa, a je a ce ta sa baki. Wallahi mutum ƙarya yake. Wallahi tallahi ba wayo ne ya sa Muslim Muslim ta ci ba. Wallahi tallahi Allah ne. Ko mutanen gidan shugaban ƙasa kar ku cuce shi. Ba za ku iya karya Muslim Muslim ba. Wallahi tallahi mu musulmin jihar Filato, duk wanda ya bi ta tawa da ni, wallahi Muslim Muslim muka zaɓa. Na rantse da girman Allah, wa'anda ba su yadda da musulmi ba, ba su zaɓi Tinubu ba a Filato, ba su zaɓi Tinubu ba a Legas, ba su zaɓi Tinubu ba a Ibadan, ba su zaɓi Tinubu a ƙasar Inyamurai ba. Ko sun zaɓa? Allah ya sa gidan shugaban ƙasa ba mai faɗa da Muslim Muslim. Idan akwai shi Allah ya rushe shi. Don me za mu zo mu yi aiki a samu munafukai su je shiga gidan shugaban ƙasa su ce za su yi faɗa da Muslim Muslim? Allah ka tona wa mai faɗa da Muslim Muslim asiri. Mu ba da ƙarfi muka karɓa ba, ko ba zaɓe aka yi ba? Bindiga muka ɗauka muka ƙwace? Da zaɓe ne? Akwai hukumar zaɓen ko babu? Sultan ne yake ce a ce ya ci a ce bai ci ba? Alhaji Sani ne yake ce a ce ya ci a ce bai ci ba? Shugaba Tinubu ne yake ce a ce ya ci a ce bai ci ba? To don me za ku ce a zo a roƙe mu? In za ku je ku haihu, ku je ku haihu. Allah ya sa ku tuba, ku huta da masifar turawa. Sun raba ku da aure, sun raba ku da 'ya'ya, da ku da 'yan bokon banza. In ba ɗan bokon banza ba zai tafi Turai ya je sai babbar 'yar bebi, wai matarsa kenan. Ɗan bokon banza ba ilimi, an bashi da turanci kamar duk shanarin London. Hilala mutum da aka je aka hana shi aure aka ba shi 'yar bebi, ya biya kuɗi ya zo yana kwana da 'yar bebi, mahaukaci. Wallahi a sa ƙa'ida karatu na addini, in ba haka ba ya mutum za a sayar mar da 'yar bebi a ce ita ce matarka? Jahilci. To ko matasa ku yi hankali da marasa sanin addini a cikin 'yan boko, in ba haka ba za su karku. Allah ka keɓo bayi wa'annan matasa. Allah ya ce wa annabi wa amma bi ni'imati rabbika fa haddith. Annabi ya bayyana cewa shine manzon Allah, ya bi umarnin Allah. Jama'a, duk wata ni'ima da Allah ya ba mu kar mu ɓoye. Yawa Allah muna yabanka, muna godiya gare ka, alherin da ka mana ya wuce a ƙidaya. Wallahi tallahi miyagun 'yan siyasa Miyagun Kiristoci, miyagun 'yan magiro, miyagun masu jin haushin Tinubu, wallahi da sun samu sa'a a satin nan da sun rikita Najeriya. Ko ba ku da labari? Ba ce suka yi za su sake mana lockdown ba? Mutum ga za ka gona ce yajin aiki. Gona ta ce ya ce yajin aiki. Ba fa taka ba ya ce yajin aiki. Kai, wannan rashin adalci da yawa yake. Dan cewa kar a yi aiki har asibiti. Likitoci sun taho da sauri za su ce wannan maza maza a ƙara ma jini, jini na zuba, ce yajin aiki. Sunan yajin aikin ta'addanci. Mata ta haihu jini na zuba ku ce ka taɓa ta. Wai kun kafa doka yajin aiki. Na ce kai, 'yan Najeriya fa Allah ya taimake mu, mutane ne masu kyau. Na ce to su kansu 'yan Labour ɗin ruɗarsu Turawa suke, suna jin haushin Najeriya. Muna da albarkatun ƙasar da babu a London, muna da albarkatun da babu a America, muna da albarkatun ƙasar da babu a Faransa. Kullu zi ni'matin mahsud. Duk wanda Allah ya man ni'ima, a gefe akwai masu masa hasada. Turawa na mana hasada. Ko suna son Najeriya ta ci gaba? Amma wai sun gano ai da ɗan gari ke cin gari, ku je ku zuga 'ya'yansu su ƙona ƙasarsu da kansu. In Allah da ba za a yi ba. Matasa da kuka ƙi yadda da yajin aiki da ƙona ƙasa, Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Gwamnatin Muslim Muslim ƙarƙashin jagorancin Ahmad Bola Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima, Allah ya muku albarka. Na ce muku ku ɗebi kuɗin Najeriya ku biya su albashi, ku ƙara musu kuɗi. Jama'a sun yi ko ba su yi ba? Yana daidai da shugaban da za a gaya mara ya ƙi ji? To yanda suka jin sun yi abu mai kyau ko ba su yi ba? Ko ko da yake Bayarabe ne mu ce Hausawa su ce bai yi ba? Ya yi mai kyau. Komai Hausarka. A cikin Hausawan ba ɓarawo? To ni dai ba na son sa. Kuma ni musulmi ne Bahaushe. Amma komai Hausarka idan ɓarawo ne kai, ba na son ka. Ba na son ɗan kidnapping, ko Bahaushe ne ko Bafulatani ne, balle oga ogan kidnapping Inyamurai ko Yarabawa. Duk ɗan kidnapping ba na son sa. Allah bai ce in so shi ba. Ku fa, Allah ka sa 'yan kidnapping su tuba. Allah ka keɓo bayi. Ƙofar tuba na buɗe. Kar wani ya ruɗe ku ya ce ba dama ku tuba, wallahi ku tuba sai Allah ya karɓa. Kawai za ku zauna wai sana'ar banza kuna cikin daji macijai na kashe ku. 'Yan sanda suka same su kwaɗe ku. Ku tuba mana ku huta wahala.
إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Inna Allah, tabbas Allah, yuhibbu tawwabin. Allah yana son masu tuba. Kai da mutum ya tuba kake ce mar ba tuba ke, to an yi canji. Kai ka kafirta, shi ya tuba. Da me? Inna Allah yuhibbu tawwabin. Tabbas Allah yana son masu tuba. Wa yuhibbul mutatahhirin. Jama'a, komai rashin hankalin mutum, Allah ya ba mu amfanin gona a Najeriya ko da mai musu. To da Allah mu gode mar. To mu manoma ga shawara, maza maza idan amfani ya yi mu girbi, in za mu ba 'yan ƙodago mu je muna gun. A yi a gabanmu, ganganci ba kyau. Mu ɗebi abu mu kai gida mu adana. Tattalin arziki yana da kyau. Har a Larabci ma wa'yansu sai da suka ce, al-iqtisad sabilul ghina. Tattali hanya ce ta samun wadata. Ku duba ku ga ko a teku mutum ya je zai yi alwala, aka ce wa qillatul ma'i bila had, ba tattali ba ne? Ga mutum a teku aka ce in kai face-face za a yi maka horo. Ya hankali kai tattali. Jama'a albishirinmu, kun san an taɓa saya mun mota Aka rubuta mata Izala 1, shekara ta 20 da wajen uku yanzu. Ko yanzu aka yi mata kick za ta ansa. In ka ganta kuma za ka zaci bana aka sayo. Don ne na san mahimmancin tattalin arziki. Yawwa, an ce kuma matsanya da wuri take fara tono. Ko mai hankali ne yake gane kukan mai kwarmin ido, ko ba haka ba? Duk da na ji mota ta yi atishawa sau ɗaya sai ce gareji. Aka ce kaza za ka biya, na ce gashi. To yanzu mota ta sa'ad ta a motocin Izala da wuya. Wani wallahi ko shugaban malamai ne ko shugaban yan agaji ko kana ba shi mota heje kwanta ba gyara. Ita kuma mota in ka je gurin yan kamusho suna da wata wato irin kalmar magana wai cimuci ko to sunan mota kenan cimuci. Idan baka gyara mota ba, baka mata sabis ba, za ta tafi da kai. To wayansu ba mota, an ba su mota ko sun sai mota sun ki gyara. Don Allah masu yawo a bola kaja, ku riƙa gyara mota. Dalan an baka mata ta ci ta sha. Yawa ai alƙalai ga suna. Idan aka zo mutum aka samu takaddama, mu a musulunci akwai aure akwai saki. Aure halal, saki halal. Amma halacci saki irin halaccin da Allah baya so amma ya halatta. Sai idan mutum ya zo aka zo aka ce to ga mata ta ce ba ta son wani. Da ranar ɗaura aure ba ke ce ta ce ni ce in ji ta fa. Yawa to ya kika ce ba? Ta ce ba ta son sa, ita ba wani tone-tone a raba su. Me laifi? Ta ce ba wani laifi a raba su. Ta ce to kai ka ji ko a raba? Ya ce ina son kayana, amma ni ba taɓa haka tsakanina da matana ba. Ya ce to ya za a yi? Ya ce to tunda ta ce ba ta yadda ba shi kenan sai ta bani ta kwaci kanta ta yi mai hul'i. Yawa ta bani kuɗi in auri wata, na ne ba zan zauna goro ba. Na ɗanɗana daɗin aure. Idan na dawo da daddare ko masu shayi sun tashi, na je zan tarar a gida an mun abinci tun na rana na nan. Yaushe zan yarda da gaurantaka in ba ta zama dole ba? Gwagware Allah ya ba ku matan aure. Allah ya sa ku riƙe su da amana. Allah ya sa su zauna a ɗakunan mazajensu da amana. To kaga idan aka zo kulli to alƙalai sai su ce to a duba matar da ran da aka bashi da yanzu yaushe tafi murjewa. Idan yanzu tafi murjewa to ba za a sa masa tsadar kuɗin hulɗi ba da man ya ciyar da ita ya shayar da ita. Idan aka ga ta fiƙe to sai ya biya kuɗi sama da sadakin da ya bayar da, don sanda aka bashi ita a murje take, ya fiƙe ta da rashin cefane, ƙara kuɗi akwai a shari'a. Yawwa, to kuna ji? Da haka ba mota ce kawai take da wancan sunan ba. Shi ɗan adam ma ba iyalinka abinci ta ci kaga kyan ado, amma rabanka da sayan hoda da shan man shanu a gidanka da sayan nama ko kifi, yau kake cika wata 6 ka ce kana so ka ganta ta murji, ai ka tuka ka warware. A ciyar da 'ya'ya da mata, Allah zai mana albarka. Allahumma ati munfiqan khalafa wa ati mumsikan talafa. Allah ka ba mu madadi mu ciyar da iyalinmu saboda Allah. To mota ta mai shekara 22 ina gyara akai akai, kai da baka gyara mu zo mu tsere da kai. Yawa ba zan wuce maleji ba, ni ma na iya tukawa a hada da mota ta da taka da take atishawa mu gwada a gani. To kai baka gyara, ko a bar motoci ba gyara, ko a bar babura ba burki. To Allah ka ɗora ma kan daidai. Na yaba wa Ahmad Bola Tinubu da mataimakinsa Na yaba wa ministoci, amma banda wancan mai zagin mutane, mai ce zai kori musulmi ko a Jos ko a Abuja ko a wani. Ka kiyayi kanka, Allah baya son zalunci. Kai in banda ikon Allah ka isa ba ma gwamnatin musuluncin bane a baka wannan babban ma'aikata. Sai ka ce kana jin haushin musulmi. To me yasa ka yadda Muslim Muslim ta ɗauke ka? To wai ku yan uwana al'ummar musulmi da yan uwana yan Najeriya, su ministoci yaya kuke barin Shi'a ko ɗan ɗariƙan da ba mai adalci ba ya zo an yi wa'azi ya shigo ya dinga sukan addini ko ya ce a kori musulmi, kuma wai a gwamnatin Muslim Muslim? To shugaban ƙasa, masu tattare labari kar ya zo maka. Allah ya sa kana saurare na. Dan Allah ka duba ministoci. Na gode wa Allah da ya sa ka ce kowane wata 4 za ka yi canji. To masu cewa a kori musulmi ko a kori kirista a cikin aiki ba tare da haƙƙi ba, ka fidda su, sai Allah ya maka albarka. Na wata inyamuran banza ya zo yana cewa zai zagi, zai cuci musulmi. Kai ne wa? Kuma mugun mucuci ne, ya cuce mu a jihar Filato. Akwai wani gajeren gwamna da ya sace kuɗin Filato, aka je da shi sai ya ce a ɗebe alkalan ya kai su wani guri zai ba su kuɗi, a ce ba komai. Kuma an ce wai a wannan ma shari'ar wai yana nan wai wani inyamurai ya zo wai a ɗebe su, amma an ce yana faɗa da inyamuran ma, amma shi ma ba ya da hali. Ya zo wai ya ebe mutane wai a kai su can gurin iyayensu. To iyayensu su ne INEC, iyayensu su ne kotu. Dan Allah gwamnati da mu kanmu talakawan da shugabannin, wallahi a duba wannan gurin kasu jefa wa ƙasa masifa. Yadda shugaban ƙasa ya saurari wa'azi ya yadda, da yadda 'yan ASUU suka saurari wa'azi suka yadda, to da shugaban ƙasan da mu da 'yan ASUUn, Allah ya mana albarka. 'Yan ASUU, Allah ya sa abin da aka ƙara muku ya yi albarka. Yadda kuka tsare Najeriya ba ku yadda kun ƙona ƙasa ba, Allah ya muku albarka. Matasa da kuka yadda ku bi abin da ba adalci, gaba ɗayan mu Allah ya mana albarka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum. Ƙasa a Gombe, Allah ya kai mu lafiya, dawo da mu lafiya. Wanda ya ga masu tafiya, tunda ana tsadan mai, in ka ba da kuɗi ka taimaka mai, ko a gidan mai kai sauƙi kai rangwame, kamar yadda wani wa ke Alhaji wane ne wanda ya rage mana siminti yau, Alhaji Buwa. Na ce to ka gani, tunda aka ce gidansu ya yi sunan Alkur'ani, na ce to ya yi tasiri, ya yi tausayi. Ya ce daga 5,000 da kaza ya mayar 3,500. Allah ya mar albarka, Allah ya ƙara wa kamfaninsa amfani. Ta duk wanda aka cuce shi a shari'a, to Allah ya ƙwato mana kujerunmu. Yawa, ko kuma duk gwamnonin da muka zaɓa, ku zo ku mana aiki, ba ruwanku da layin sarakuna. Kar wani ya zo ya ruɗe ku ce cire sarki kaza, cire, ba ruwanka da wannan. Kai ka naɗa sarkin ne kai. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.